Barka da zuwa tashar Bakoshi TV. Muna roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Aka tashi da wani zance a cikin kafafen sada zumunta na zamani, inda ake ikirarin cewa an yi garkuwa da sananniyar jaruman nan, wato Sadiya Haruna.
Ku biyo mu don jin cikakken yadda batun yake.
Ina cikin tashin hankali. Nigeria, come to my rescue. Ina cikin tashin hankali. Labarin abin da yake faruwa a nan shine na tashi a shago na ƙarfe 7 da minti 47 ba a nan Kano kenan. Da na tashi sai na ce ma ƙanina zan bi ta Haman Superstore in siya abu kafin wuce gida. Ya hau NAPEP drop a kan shi gida. Ina fitowa a cikin ofis ina na gan wasu maza guda biyu. Da na gansu sai ɗayan yake ce mishi, "Ka wasa mata mu gudu." Ina jin haka na shiga mota na, na sa central lock. Ina shiga mota na, na sa central lock. Ban san ko ina a garin Kano ba. Ban da gidana da ofis, babu inda nake zuwa. Ko an tura mu in je guri guri, sai bestie ne yake kai ni. Na kuɓuce ma bayin Allah nan da suka so su wasa min acid. Na zo na fara kiran ƙani na wuraren ƙarfe 8 da wani abu da muka yi dinga zagaye da su. Ƙani na baya picking ɗin call ɗin shi. Umar baya picking ɗin call ɗin shi. Picking ɗin call ɗin shi da zai iya ce ma, "Anty, ki gudu." Ya ce ma, "Anty, ki gudu, akwai matsala." Na ce ba zan gudu ba. I must face my fear. I will never run. My own brother. Ban san ko 'yan garkuwa ba da suka kama shi. Na juya na je gidana. Na kira Malam Hafiz Abdallah. Shi ma ya ce mu haɗu a guri kaza. Ban san ko ina ba. Na je gidana. Na kalla wannan motan anti mai tusan jaki da wannan azalimin da muke case da su a kotu suka ajiye, the same people, the same people, the same people da suke so su wasa min acid. Na gudu na zo gurin saurayi na a nan Tahir Hotel. Na ajiye motata. Na ta kiran kanina, ashe sun gan na gano su. Sai suka bi ƙanina da sharri. Suka bi shi da sharri. Wai ƙanina yana station. Ƙanina ba barawo ba, ba mashayi ba. Makaranta da sana'a yake yi. Wai suka ce wai ƙanina wai ya sata wayan 3,000. Ko ni wayoyin da nake riƙe a hannuna, wanda ya sani ya sani. Ya za a yi ƙanina a mishi wannan sharrin ce? Sannan yanzu haka, yanzu haka da nake muku magana, yanzu haka da nake muku magana, ban san inda ƙanina yake ba. Na turo bestie da saurayi na su je. Su ma ba su ba samun magana, ba na ganewa. Bestie ya manta ce mun gudu. Na ce, "Bestie, ba zan gudu ba. Me ne ke faruwa? Ka gaya mun." Bestie, where is my brother? Bestie ya ce mun wai saurayi nan ma an kara riƙe shi a station. Na ce, "Bestie, ka gaya mun gaskiya. Ka gan kanina?" Ya ce eh, ya gan ƙanina. Shine hankali na ya kwanta na zo ina muku bidiyon nan. Yanzu haka bestie ne yake jana, muna cikin motar saurayi na. Sun kama marayan Allah da bai san komai ba. Idan za ku yi da ni, ku za ku yi da ni. Ku za ku yi da ni. Ku cire iyayena da kannena a cikin haukanku. Ke kuma dan durin uwarki. Kai kuma dan durin uwarka. Da kuma yan iskan da suka ɗora muku gindi. Wallahi tallahi sai Allah ya nuna muku. Mutum baya taɓa kayansa ya zauna lafiya. In ma kanina yana station ne, ni na fi ƙarfin hukuma ne? Na fi ƙarfin hukuma ya tura min letter in je ne? Na fi ƙarfin hukuma? Sannan ga abin da ban gaya muku ba. Da muka zo da ni da saurayi na da bestie, suka ce mun in zauna a cikin motan kar in fita. Suka sa central lock. Na zauna, Ban fita ba, su suka je. Na ji kuma su ma aka riƙe su. Sai wasu suke zuwa suna kwankwasa mun kofofi. Definitely wa'annan in polisawa ne, amma biyun 'yan daba ne suka kwaso su su zo su wasa mun acid su cutar da ni. Wallahi ƙarya ne. Kun kasa da ni, za ku zo kan kanina, my only brother. To ma kanina yana police station ne. Yau Juma'a, yau 28 ba, yau Juma'a, yau 28. Duk station din da kanina yake, inda da gaskiya ne, zan je. Ku kuma polisawan Najeriya, ba ku kyautata min ba. Ya za ya sanyin nan? In ma na yi laifi ne, ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni. Ya za ku yi ku kama kanina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please, I want you people to come to my rescue. Sannan idan polisawa ne kuka kama kanina, ba kuma adalci ba. Haka ake yi a Najeriya? Me ya muku a sanyin nan za ku sa shi a cell, ku zo ku kama ni? Kun san ofis ina, kun san gidana. A Najeriya ni ba boyayya ba ce. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har kanina yana hannunku, idan har da gaskiya ba 'yan garkuwa ba da suka ɗauka min kanina, idan har kanina yana hannunku, za mu nuna muku da cewa mu 'yan Najeriya ne, mun san rights mu. Akwai uban kuɗi a jikinsa, akwai kuɗaɗe a jikinsa, kuma shi ba yaro ba ne. He's getting to 20, he's 19. Amma kowa ya danne ni, ya ce in koma gida. Aka ce in bari sai da safe. Ku zo gida na, in polisa da gaskiya kuke, ku zo ku kama ni. Ina gida, babu inda zan je. Da kun gan na gane ku, saboda kun gan na gane ku, wallahi ko za a kashe ni sai na faɗa gaskiya. Ko za a kashe ni sai na faɗa gaskiya. Abinda an daɗe ba a sani ba, yanzu za a sani. Ko za a kashe ni sai na faɗa gaskiya. Saboda kun gan na gane ku, za ku illata ni, zan kai karan ku station. Shine kuka kama min kani na, ku mishi sharri, ku mishi sharri, ko ku kama shi wai ko in zo ko me, ku riga ni kai abun station, ku nuna mun ku yan Kano ne. To babu damuwa, zan nuna muku da cewa bani da kowa daga Allah sai manzansa. Zan nuna muku da cewa Allah, Allah shine abun bauta da gaskiya. Wallahi Allah sai ya nuna muku da cewa ba a taba kayansa a zauna lafiya. Saboda kun san an gane na gane ku. Polisawan Najeriya, idan har abin nan da gaskiya ne kanina yana hannunku, ku zo ku kama ni. I'm on my way home. Ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni, ku zo ku kama ni. Nigeria, come to my rescue. Please, polisawan Nigeria. Ina kira gare ku, polisawan Kano. In ku kuka kama mun kanina, in ku ne kuka kama mun kanina wai dan dalili na, for your own personal reason which I don't know. Ina gida, ina gida. Ku sake shi, ku zo ku kama ni. My mother will never forgive me idan Umar ya shiga wani hali. Nigeria, Nigeria police, please come to my rescue. Iyaye, yan uwa, abokan arziki sun ce mun in je gida. I'm not safe. Ana nema na. To ni me za a mun? Avoid my family, please. If you want to fight me, come and fight me direct. Come and fight me direct. Dan Allah polisa, idan ku ne kuka kama mun kanina, ku sake shi, ku zo, ina gida, ku zo ku kama ni. In ba